Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da tunatarwarmu akan abin da ya shafi maƙwabtaka, wannan ita ce fitowar mu ta huɗu, kuma za mu yi magana ne akan girman haƙƙin maƙwabtaka da musulunci ya magana a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratin Nisa'i aya ta 36, ayar da muka kawo ta a asalin wato fitowar mu ta uku, wanda ta magana akan Allah ya umarni kar a yi shirka da shi, a kyautata ma iyaye, a kyautata ma kusanta, a kyautata ma marayu, a kyautata ma talakawa. A ciki wannan sai zamto umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suke cewa a yanda Allah ta'ala ya yi wasiya da cewa kada a yi shirka da shi, kuma ya wasilci da a yi kiyaye haƙƙin maƙwabtaka, wannan yana nuna cewa lallai ba ƙaramin abu ba ne a musulunci a samu mutum musulmi ba ya kyautata makwabtansa, aibi ne wanda yake babba. A ciki dangane da hadisai kuwa, hadisai sun zo da yawa da suke umarni akan kada ka cutar da makwabcinka, hadisai masu tarin yawan gaske. Daga ciki akwai hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, da hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda shi ma a gare shi, inda suke cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana sauka yana mun wahayi dangane da haƙƙin maƙwabtaka, har sai da ya tsammanin kafin a gama mun wahayi za a saukar da aya wanda take cewa idan makwabci ya mutu, makwabci zai ci gadonsa. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a hadisi na 5666 da Imam Muslim a hadisi na 2625. Har yau hadisi ya tabbata daga Amru dan As, Allah ya ƙara yadda a gare su. Wata rana wannan sahabi mai daraja ya ce ya yanka tunkiya a gidansa. Da ya yanka tunkiya ya shigo gida, mata na hidiman gyara, sai ya ce da su, shin kun bayar da kyautan wannan tunkiya, kun ba da wani kaso na nama ga asalin wato makwabtanmu ba Yahude? Waɗannan na nuni akan cewa sai da ya maimaita har sau uku yana tambayansu. Daga nan sai ya ce ya ji manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana sauka a gare shi yana umurtan da kyauta makwabta makwabci, har sai da ya tsammani makwabci zai gaje shi. Sai wani ya nuna hadisi na biyu na mana shi har kafiri ana iya kyautata masa mu'amala, musamman wanda kyautata mu'amala zai nuna masa kyan musulunci kuma zai jawo shi a jiki, ko in ya shiga wani yanayi wanda yake bukatan taimako, ko ba musulmi ba ne ana iya taimakonsa. Kaga kenan wanda yake musulmi shi yafi dacewa da taimako in ya shiga yanayi. Don haka mu haɗu insha Allahu a fitowa ta biyar domin ci gaba. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.